Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya uwan musulmi, sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga tawo a nan majalisi mai girma albarka don mu tabbatar farin cikin mu na yayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sa mana soyayya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma al'ummar ga Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu godiya ga Allah ta nuna da Allah mana na soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda haka yana nuna mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ta ni'imar da Allah ya azurta mu da ita ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ba ikon ba ne, ba kaddaran ba ne, wai ba wayon ba ne, a wani sa cewa wai dole sai mun so annabi ba. A iko ne dan Allah, sai Allah ya so. Domin ai wasu Allah ya sa musu manzon Allah ba. Ko kuma suna can suna yin ƙwallo ne, to ta wannan. In Allah ya sa musu, Allah ya sa musu ba. To kuma mu da Allah ya sa mu zuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma ina ga mun ta ga maulidi ma da muke zuwa dalilin da ya sa muke zuwa maulidi shine don mu zo mu ji abin da shugabannin da shahannan da malamanmu za su zo su faɗa mana kuma mu koyi da shi. Ba kawai mu zo mu ji cewa a maulidi an ce manzon Allah mai kyauta ne ko kuma mai haƙuri ne, mai haɗin fushi ne, alhalimu ne shi. A'a, kaji ko kuma sakalan mu fushi. Ina amfani da maulidi ka. Ai ka ji ne kan koyi fushi. In ka lura duka sadikan ɗaɗa to inda la dukkan lawan ya ko ba da gaske ne ya annabi kuma su annabi kana kuma san annabi ne. To shi a musu da ma yana bin abin da wasu shi ke so ne to kowa ya ce to tunda ya san annabi ne. To kuma za mu zo da wani kuma za mu ji abin da shanun za mu ba su faɗa ma mu kai ba. Domin cewa to ana misali mun ga Allah ko kyauta ne, kyauta ne. Ko kuma su ga wani kafin kuma yake haka ba wa. Kun ga ka ba wa ko kai annabi kana son wa Allah kwatanta ka misalta wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya. Domin kuma kyauta mun san cewa wannan ba wani abu ne wanda za a ce ba za mu iya kwaikwaya ba ko wani kwatanta ba. Wanda ai akwai abubuwan da mun san cewa khususiya ne to manzon Allah suka taɓanta. Amma ai kyauta ba wannan cewa khususiya ba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan har sahabbai su ma suna koyi da wannan kyauta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai iya cewa khususiya ce ta manzon Allah. Har sahabbai su ma suna koyi da manzon Allah, suna ba da kyauta, suna ba da sadaka dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin cewa har sahabbai irin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, da sauran sahabban da ya yi ba za mu ga cewa su ma ba su son kyauta ne. Domin cewa a lokacin da za a je yaƙin Tabuka, da manzon Allah ci a can a baya, sai tafiyan za ta yi nisa, za ta yi tsawo. Sai manzon Allah ya ce a can, ayya ya kaga sabo umarnin manzon Allah na wasu ke yi. A take a nan, Sayyidina Umar ya ce to, da ya san Sayyidina Abubakar shi ne idan za a yi kyauta ko wani abin za a shi a gaba gaba. Sayyidina Umar ya ce to ni yau na alƙawari sai na wuce Sayyidina Abubakar zan yi shi ma ɗin ya iya kyauta na wasu ya wuce na shi. Ya ce to yana zuwa gida ya ce matar tattara kayan na gidan shas ta fito da shi ya kai ice a kasa shi kashi bakwai. Aka kasa kashi ɗaya ya ɗiba ya ce da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya tunka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Dan ya ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Abubakar bai ma ji aka ce ba, bai san abin da ake magana akai ba. Ko dai manzon Allah ce a ce shi ke jin gida ya ce matar shi ta ciro komai na gida da komai mai ne, ta ciro komai ta ƙwaƙwalon da za ta ɗauka ta zuba ya ɗiba tas ya kai manzon Allah. Kun ga shi ya ce a raba kashi biyu, in ji Sayyidina Umar. A ganin shi zai wuce Sayyidina Abubakar. Shi kuma Sayyidina Abubakar bai tashi komai na gidan nashi da komai na ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan shi ne wani abu da za mu iya koyi ba. Ga duk tsofaffi a zamanin da. To mu wannan lokacin yanzu kafin ka samu mutum Rich man ne, mutum ne mai kuɗi, mai kuɗi, kuɗi ya kai kuɗi, shi ne ya tashi kawo kai ya zo ɗan ajiye wani ko manzon Allah ya gani raƙuma kusan dubu ne kai ana zuba da dawakuna da kayan yaƙi mene da mene ne. A lokacin na ruwan dinga cewa ai yana ne dan azumi don ai a dinga cewa yana da shi. Su kuma da suka waɗannan biyu sai a dinga cewa ai ba su iya kawo ba. Ko da nan species aka da ko ruwan kawo na kawowa sun manzon Allah ce aka bada aka yi umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai a kawo kuma a wannan lokaci da aka kuma saboda Allah ne da manzon Allah ta dawa yaƙi da ana yin yaƙi na bisa billahi ra'ayi da addinin musulunci. A lokacin shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance faɗa cewa ma Allahu Usman ma fa'ala ba'da yau. To hakika sai na Usman ya kasance bai rushe ba duk aikin da aka kawo ba abin da aka kasance da shi. Kuma bayan haka mutum da Allah ya mutunta da aljanna. Da lokacin da aka je yaƙin Badar, manzon Allah ya ce if'alu ma shi'tum fa innakum ahlu Badar. An ji wannan cewa wani Allah ce fa inna ma'idakum aljanna wa kuma ku aljanna har sau biyu kenan fa. Mata kai har sau kuma ana wata kuma Usman lokacin da kafirai aka rasa ruwa suka ɗauka rijiyar da ake shan ruwa suka ce za su siyar. Daga Allah ce wa zai siyar, wa zai ba da kuɗi a siya? Sai kuma Usman ya ce shi da baya aka so aka siya da ta ƙare wani Allah ce wa zai aka Allah ya ba shi aljanna. Sai kuma Usman ya ce shi ya aka hakan shi da haka na Allah ba mishi shawara da aljanna. Kuma ya duka na ma ya duka shi ne. Kun ji aka dan sabon ga Allah, wa Allah kashe aljanna, ya kashe aljanna, ya shigo Allah shi ne gawa. Aka dan sabon ga Allah su ne suka zama masu kyauta. Wanda kuma a cikin kyautan sabon ga Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mun ga za mu ga cewa akwai ranar da Sayyidina Ali ya ɗau azumi. Azumin nan ta kai azumi. Duk lokacin da za a sha ruwa, kaga idan kawai mutum ba azumi lokacin za ka sha ruwa, ba ga wani abin da za ka za ka wani ƙanƙafa ne da a ci abinci mai kyau ɗin nan. Lokacin Sayyidina Ali ya ɗauko ruwansa ya sha. Da ya sha ruwansa sai ne sai abinci dama in ka sha ruwa ka in ɗanɗana ruwan nan ka testin ɗin ruwan sai ka ɗauko wasu ɗan ɗauko abincin ka da za ka ci. Sai da ya ɗauko abincin an ɗauko mishi a sai ga mai bara a taimaka masa da abinci. Zai ci da ko zai bashi. Haka Sayyidina Ali ni da azumi zai bai sha ruwa aka ɗaga ya ci a bashi da wannan yawan bai a bashi. Aka shi ya kuma bai ci ba. Kuma miskini ya zama shi rana ko in ce tino ya zama shi na rana koko. Rana ta yi ta ƙara yi ya sha ruwa ya nan ya ci a wancan ruwan da Allah taimaka mishi ya ƙara ɗaga ya ajiye mishi ya ci a bashi. Shi ma aka bashi. Na shi kuma ya kasance cewa miskinin ne. Wanda kuma wanda ya mishi shi ne asuba aka ɗauko yana babba su sai da kwata nawa. Amma ko ba kowa ba ne muke koya shi ba. Ko kuma sabon ba kowa ne suke da shi ba. Domin cewa akwai wa'anda suka kasance khususiyya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khususiyyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya keɓance shi da shi cewa wannan ba wanda zai iya sai manzon Allah. Kai idan ka ce za ka yi a ka tawo ma aka iya sauko. Aka iya. Irin azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi da suna wasu na azumi idan ka ce za ka yi sai ka gane kanka. Wato har sahabbai lokacin za su fara azumin wasali nan lokacin za su ɗauka cewa azumi ne da ake da shi ka ce yau na ɗau azumi da daddare ka ce ka yi niyyar azumi in Ramadan ne ka haɗa to isa ba ka san kai za ka ɗauka da azumin ka in ka tabbatar an gani ka ganta da ido da ido to shi ya ce shi ka ganta ta ganka ka ga ka tabbatar da ka gani ba ji kai ba dama gani ya ko ba ji to ka gani akwai wannan ɗin da ake ce maka wannan ka ganta ka ɗora ma niyyar ita ka tashi da safe ka ɗau azumin ka to ka ganta ta ganka ka ɗau aniyar ita sai safiya ta yi da hannun gaba ta Haka ne Allah. To shawarar da muke ba uwa musulmi shine mu dinga koyi da abin da ake faɗa mana, mu dinga bin malamai abin da suka faɗa mana, ko mu dinga soyayya ta manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,